أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center da ke nan Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka fara. Ba mu gushe ba dai muna cikin sura mai albarka, Suratul Rum, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake lissafo mana wasu daga cikin halittunsa da kuma yanda Allah Maɗaukakin sarki zai bambance tsakanin mutane a gobe kiyama, tsakanin wa'inda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba, da kuma wanda suka riki wasu abin bauta a nan duniya, a gobe kiyama za su yi baran-baran da su. Ina ga wa'innan ayoyin muka tsaya, amma kafin mu ci gaba za mu amsa tambayoyi insha Allahu kamar yadda aka saba. Wannan mai tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ya ce da fatan Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. Ga tambaya ta kamar haka: ni ne ban iya karatun Alkur'ani ba, sai na buɗe shi ina kallo. Malam, menene matsayina? Sai tambaya na biyu akan POS. Mutum ne ya ce ka bashi miliyan 20, bayan kwana 10 zai baka 22. To tambaya ta farko, in dai ka ɗauki ƙur'ani ne kana kallon shi ta'abbudan dan bautar Allah Maɗaukakin sarki da nazari a cikinsa, za ka samu lada a kai. Amma kuma wajibi ne ka koyi karatun Alƙur'ani a matsayinka na musulmi. Ya kamata ka koyi karatun Ƙur'ani, wajibi ne a kanka. Muka lura da farkon sura da ta fara sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yi karatu, iqra. To don haka kowane musulmi wajibi ne akan shi yayi karatu. To kaga da zaka karanta kuma da ga ladan ibada, ka kalli maganar Allah Maɗaukakin sarki, gashi kuma ka karanta kowane harafi ɗaya lada 10, kaga lada akan lada kenan. Amma kallon da kai shi kan shi lada ne. To amma da kuma ka karanta da ladan ya fi haka. Sai da wanda ya ce ka bashi miliyan 20 ya dawo maka da miliyan 22, to wani irin kasuwanci za a yi? Ya za a yi haka? Ta yaya zai ƙayyade? Ƙayyadewan shine ya ɓata, ya zama riba kenan, ya zama ka ba da kuɗi an maka ƙari a kai. Yarjejeniya ake, sai an faɗi wani irin kasuwanci za a yi, kuma me yasa ya ƙayyaje haka. Ta yiwu ya samu abin da ya fi haka, ta yiwu in aka yi asara kuma fa ya za a yi? To shi yasa sai musulunci ya haramta yin irin wannan kasuwanci. Amma in ababi na mudaraba ne, ya iya kasuwanci, eh, to ga miliyan 20, me ake samu aka yi kasuwanci? Ana samun kaza. To ni nake da kuɗi, za a bani kashi 50 ko kashi 70 a cikin kashi 100 da aka samu na riba, kai kuma ka ɗauki kashi 30 ko gwargwadon iyayen da kuka yi sharaɗi. Almuslimuna ala shuruɗihim. In a wannan babin ne ya halatta, amma irin wannan tambayar bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya takarda ta biyu, bayan ya yi sallama ya yi addu'a, ya ce ga tambaya na kamar haka: menene hukuncin wanda yake karɓan loan? A yi min ƙarin bayani. Wani iri? Sai ka mun bayani wani irin loan. Ba za a ce duka loan da ake karɓa haramun ba ne, riba ba ne, sai ka yi bayani tukunna. In mai tambayar yana nan sai yi bayani. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu addu'a ne, muna masa addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi da duk wani mai buƙata. Wannan mai tambayar yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya kara ma malam ilimi, amin, ya kara mana gabaki ɗaya. Ga tambaya na kamar haka: Barin gemu sunna ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunna fa ta wajiba. Ya jama'an, aka ce sunna, sunna kala biyu ne fa. Akwai sunna ta'abbudan, akwai kuma sunna wanda ake nufin mustahabbi. Akwai sunna da in ka barta haramun kai, akwai sunna ta'abbudan. Dan haka ya kamata mutane su bambance. In aka ce sunna, akwai sunna ta ibada, akwai kuma sunna ta koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wasu al'amura wanda ba wajibi ba ne. In ka yi su zaka samu lada, in ka bar su babu zunubi. To amma kuma akwai sunna ta ibada wanda wajibi ne, in ka bar shi zaka samu zunubi. Kamar misali na daga ciki barin gemu. To shine yake tambaya, ya ce wai ya ake barin gemu ne? Daga kumatu ne har zuwa ƙasan gemun haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bari? Malam, ka ƙara mana bayani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake barin nasa don mu bi sunna ɗin cikakke, mu samu ladan barin gemu. To ai ya danganta, wani gashi yana fito masa, wani yana da saje. To saje kan shi shi ma gemu ne, ba askewa, sai dai malamai suka ce babu laifi in ka gyara shi, shi ma gemu ne, in ka aske ka yi haramu. Wani kuma baya fito masa, bayi da gashi, bai fito masa. Wani kuma yana fitowa. To sai kaga da yawa wanda yake fito ma ma su suke askewa. Da ya fito sai ga an aske, da ya fito sai ga an aske. To saje da kake gani yana daga cikin gemu, yana daga ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Sai dai babu laifi idan mutum yana gyarawa. Dalili shine hadisin mahaifin Sayyidina Abubakar, lokacin da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga gashi ya masa yawa, ya ce ku je ku yi masa aski, ku gyara masa fuskansa. Tambaya ta biyu ya ce me hukuncin mai karɓar loan a bankinsa kuma ana cire kuɗin ruwa, interest a turance, kuma a salary account nasa ko a credit wallet, kafin salarin mutum ya shigo a account ɗinsa an riga an cire daga source? Malam, amin ƙarin bayani. Ƙarin bayani yana nan, bai canza a ribansa ba. An riba hiyar riba, yana nan a sunan shi riba. Wallahu ta'ala a'lam. A wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan malam ya wuni lafiya. Malam, ga tambaya na kamar haka: ina hukuncin mutum ya yi maka sallama a social media, amma sai ba zai yi wa mutum sallama cikakke ba, yana amfani da lafazin kamar salam ko kuma assalam? Shin wannan ma dole ne sai mutum ya amsa? Kuma ya hukuncin wannan sallama din? Wasu malamai da yawa sun ce babu laifi, babu laifi. Gashi nan a cikin Qur'ani: salamun ala Nuhin fil alami, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun. Ga makisan Annabi Ibrahim: hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Amma ka cika sallamar shine yafi. Wanda suka ce babu laifi su sun kafa hujja da wa'innan ayoyin. Amma ka cika din, ka ce assalamu alaikum ko salamun ala, sai ka faɗi sunan. Babu laifi ka faɗi sunan wanda kai masallamar. Salamun ala wane, sai ka faɗi sunan shi. In kai haka babu laifi insha Allah. To wasu malamai suna gani babu laifi, wasu suka ce a'a, a cika sallamar shine yafi. Ce malami ne, ina sallan dare kuma ina son na takaita ne da karanta Suratul Ikhlas kawai. Shin malam, dole ne sai na yi bismillah yayin da duk na gama karantawa? Nake son na sake maimaitawa domin na ji aka ce ya tabbata a sunna cewa sahabbai suna takaitawa da karanta Suratul Ikhlas. To za ka yi bismillah duk ana so duk suran da za ka shiga kai mata bismillah, banda Suratul Tauba. Babu laifi, kamar zan karanta sura guda biyu a cikin sallah raka'a ɗaya, to babu laifi in ka karasa waccan sai kai bismillah a asirce, sai ka shiga waccan sura. Wannan babu laifi insha Allah. Haka din ma shi yafi. To wallahu ta'ala a'lam. Sauran akwai masu addu'o'i, ba sai mun karanta ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya musu bukatun su na alkhairi.
Ya biya ma duk wani musulmi da yake da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya masa bukatunsu na alkhairi. Sauran tambayoyin da ba a ji ba kuma, ta yiwu mun amsa irinsu ko kuma ma'anarsu bata fita ba, shi yasa ba mu karanta ba. Da haka wayannan su ne iya tambayoyin da suke nan. Duk wanda bai ji tambayarsa ba, to kilan ya sake rubuta, ta yiwu an amsa irinta ko kuma ma'anar bai fita ba ko rubutun ba a fahimce shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. In ba a manta ba dai, a jiya malam ya karanta mana ayoyi har zuwa aya ta 17 insha Allahu, wanda muka fassara su, muka ce yau in Allah yadda za mu faɗi fa'idodinsu. Amma malam zai ƙara maimaita mana ayoyin. A fara daga Allahu yabda'ul khalqa, malam, summa yu'iduhu summa ilayhi yurja'un, aya ta 11.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Na'am. Allah madaukakin sarki, malam ya karanta mana daga aya ta 11. Insha Allah za mu dan dawo zuwa ga aya ta 10 ɗin ita ma. Daga cikin fa'idodinta, Allah madaukakin sarki ya mana bayani akan mu fahimci cewa lallai duk mai mummunan aiki to ƙarshen shi yana samun sakamako mummuna ne. Domin duk wanda ya kyakkyawan aiki to yana samun kyakkyawan sakamako. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga wanda suka kai kyautata aiki Allah Maɗaukakin sarki zai ba su aljanna har da ƙari. Su kuma wanda suka munanta fa za a sakanka musu gwargwadon abin da suka munana. Allah ya ce liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Allah maɗaukin sarki zai tsaye da kiyama ne, zai yi hisabi ne don ya sakan kama wanda suka yi aiki kyakkyawa da kyakkyawa, wanda kuma suka munana a sakan musu da abin da suka aikata. Fa'ida ta gaba, ƙaryata ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da isgilanci da su yakan iya fitar da mutum daga addinin musulunci. Fa'ida ta uku, lallai wahayin Allah Maɗaukakin sarki saukakke ne zuwa ga manzanninsa. Duk in manzo ya faɗi magana baya faɗin abin da Allah Maɗaukakin sarki bai ce masa ya faɗa ba. In ya faɗa to Allah ne ya umarce sa. Don haka za ka ga duk littattafan da aka saukar suna ƙunshe da wasu abubuwa kamar haka. Akwai sidqun fil khabar, gaskiya a cikin zancen da suka faɗa. Kaga duk sauran littattafan an samu taharif da tabdil, an caccanza su, amma banda Qur'ani Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari zai kiyaye littafinsa har zuwa ranar da za a naɗa ƙasa. Abu na biyu, naf'un fil Qasas, akan samu fa'ida a cikin kissoshin da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa. Abu na uku, adlun fil ahkam, irin adalcin Allah Maɗaukakin sarki a cikin hukunce-hukuncensa. Abu na huɗu, maslahatun lil ibad, duk abin da Allah ya sanya a Qur'ani maslahar mu ce, ba maslahar Allah Maɗaukakin sarki ba ce. Duk abin da Allah ya ce ka bari maslahar ka ne, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka yi to maslahar ka ce. Shi yasa Allah malaman usul suka fitar da ka'ida, suka ce ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatun aw rajiha, wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha. Allah maɗaukakin sarki mai shari'a baya umarnin a aikata wani abu sai abin da tsantsan shi maslaha ne ga ɗan adam. Da Allah ya ce kai sallah maslaha ce a gare ka, da aka ce kai azumi maslaha ne, da aka ce ka je aikin hajji maslaha ne a gare ka, da aka ce ka ba da zakka, duka maslahan da amfanin da fa'idar kanka yake dawowa. Kamar yadda in aka hana ka, da aka ce kakkai caca, Maslahan kanka yake dawowa. Kar ka sha giya, kar ka yi zina, kar ka yi ƙarya, kar ka yi giba, kar ka yi laifuka ga sunan manya-manya, kar ka yi shirka. To duka barnan in ka yi kanka zai dawo. Shi yasa Allah maɗaukin sarki sai ya hana ka. Fa'ida ta huɗu, bambancewa tsakanin ƙaryatawa da kuma izgilanci. Akwai bambanci tsakaninsu. In aka ce ƙaryatawa shine ka ƙaryata labarin da Allah maɗaukin sarki ya ba wa annabinsa saƙo ya isar. Istihza kuma suka ce, malamai suka ce yana iya zama bil a'mali zahira, a fili ai mutum izgilanci da wani siffa na addini ko kuma da abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko shi ya faɗa. Fa'ida ta biyar, gargaɗi daga mummunan aiki. Mutum ya tuba tun kafin mutuwa ta zo masa. Sai aya ta gaba, ayar da malam ya karanta mana kenan. Allahu yabda'ul khalqa, Allah maɗaukakin sarki shi ke farar da halitta. Ba wanda ya riga Allah maɗaukakin sarki yin halitta. A cikin wannan ayar mai girma za mu fahimci cewa ashe ƙudirar Allah maɗaukakin sarki ta riga yi komai, tunda Allah maɗaukakin sarki shi ya farar da halitta. Fa'ida ta biyu, duk abin da yake duniya fararre ne, ashe an yi lokacin da babu shi. Shi yasa kai ma Allah yake gaya maka an yi lokacin da baka san ma za a haife ka ba, baka san ma duniyar ba duka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Wai dan adam da yake girman kai, yake kangare mana, yake saba ma dokokinmu, wai ba a yi wani zamani ba wanda lam yakun shay'an mazkura, ba ma a ambatan shi, ba san, bai san za a yi shi ba. Allah ya san za a yi ka, amma kai baka san za a yi ka ba kwata kwata. Ce inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Allah ce mun halicce shi daga wani ruwa wanda yake cakuɗa da juna, shine maniyin namiji da maniyin mace. Allah ce sannan har muka sanya masa ji da gani, mu muka sanya masa. Ashe kenan duk abin da yake duniya na huduthun fararre ne, da babu shi Allah maɗaukin sarki ya farar da shi. Fa'ida ta gaba, tabbatuwan tayarwa, tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce summa yu'iduhu, sannan za a dawo da wannan halittar. In aka karɓi ranka za a dawo da kai a gobe kiyama don a yi maka tambayoyi. Kaga ya tabbata a cikin hadisin Imam Bukhari, wani mutumi wanda a rayuwarsa ba abin da ya sai barna, da ya tashi mutuwa sai imani ya zo masa, ya san ba wani aiki da zai kuɓuta a gaban Allah maɗaukakin sarki, sai ya bar wa 'ya'yansa wasiya cewa in ya mutu gawarsa su ƙona, su mai da ita toka, tokar ma su je teku su sheƙar da ita, shikenan ba za a tayar da shi ba, ba za a mishi tambaya ba. Sai suka bi umarnin, suna sheƙar da shi a cikin teku, sai Allah maɗaukakin sarki ya haɗa halittansa. Ce ya kai bawa na, me yasa ka ce ai maka haka? Ce saboda ya Allah ban taɓa aikata wani aikin alkhairi ba, kuma ina jin tsoron haɗuwa da kai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to shikenan, tunda kana jin tsoron haɗuwa da Allah maɗaukakin sarki an gafarta maka, an yafe maka. To kaga kenan Allah maɗaukakin sarki yana da ikon ya dawo da halittansa lokacin da ya ga dama, lokacin da yake so. Yana daga cikin fa'ida cewa lallai tayarwa ba wani abu ba ne a wurin Allah maɗaukakin sarki, tunda shi ya farar da halittar, to don ya ɗauki ranta ya dawo da ita ba komai ba ne a wurin Allah maɗaukakin sarki, abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Fa'ida ta biyar, kafa hujja akan cewa da Allah ya ce yabda'ul khalqa summa yu'iduhu, Allah maɗaukakin sarki shi ya ƙage halitta. Kaga wannan yake nuna mana babu wanda ya riga Allah maɗaukakin sarki kenan, shi ya fara. Sabanin wanda suke cewa ai duniyar ba a san sanda ta fara ba, to duniya akwai sanda Allah maɗaukakin sarki ya farar da ita. Fa'ida ta gaba a ƙarƙashin wannan aya shine kowane abin halitta ya koma ya binciki kansa, ya koma ya tunani game da lahirarsa, ya ga menene yake yi a duniya, yana daidai da abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Da abin da ka samu saɓani a ciki, ka mai da hukuncin shi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Fa'ida ta gaba, cewa lallai kiyama za ta tsaya, akwai kiyama. Shi yasa aya ta gaba Allah ya ce wa yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun wa lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a'u Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin. Karkashin wannan aya za mu fahimci cewa akwai kiyama. Tabbas, la mahala, babu makawa, tana nan zuwa. Ko ka shirya ko baka shirya ba, kiyama tana nan zuwa. Na daga cikin fa'ida, lalle ma'abota shirka wanda suka yi shirka a cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki, idan kiyama ta tsaya, sakatu wa ayyasu, za su yi shiru, ba su da abin da za su ce a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai an kasu kashi biyu. Ya ce hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawma izin khashi'a amilatun nasiba, sai ce tasla naran hamiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce labarin wacce take lulluɓe mutane bai zo muku ba ne, da maye da magagi na tsayuwar kiyama bai zo muku ba ne, labarin bai iso muku ba. Wasu fuskoki a gaban Allah Maɗaukakin sarki a ranar khashi'atun, ƙasƙantattu ne a gaban Allah. Amilatun nasiba, Allah zai sakanka musu da irin aikin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Da ƙarshe tasla naran hamiya, sai a shigar da su wuta wacce take mai ƙuna. To ashe kiyamar tana nan za ta tsaya, kuma wanda suka yi aikin barna ba su da hujja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Na daga cikin fa'ida kuma mun faɗa a jiya, ba wanda ya isa ya cece ka a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ayoyi da yawa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Wai wa yafi tsananin bata wanda yake kiran wanda ba zai taba iya amsa masa ba, ba zai taba iya biya maka bukatanka ba har zuwa tashin kiyama. Da za ka yi ta kiran shi, kai ta kiran ko ma waye, kai ta kiran shi, kai ta kiran shi, ba zai iya biya maka bukatan ka ba, ba zai amsa maka ba ma. Sannan wa hum an du'aihim gafilun, a gobe kiyama za su gafala game da kiran da kuka yi musu, za su ce ba su suka sa ku ba. Wa iza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. In aka tayar da mutane kuma sai su ce mu ba mu ce ku bauta mana ba, ba wani annabi da ya zo ya ce a bauta masa, ba wani mala'ika da ya ce a bauta masa. Fa'ida ta huɗu, Allah Maɗaukakin sarki yana mana ishara ga waɗanda suka yi shirka a nan duniya, to a gobe kiyama fa ba wanda zai ƙwace su a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk da cewa in aka tambaye su suna cewa ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa, ba muna bauta musu ba ne sai dai su ƙara mana kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To shi Allah Maɗaukakin sarki baya so in zaka bauta masa ka sa wani a tsakiya. Allah Maɗaukakin sarki yana kusa da kai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana kuma aya ta 14, ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Ranar da kiyamar za ta tsaya kuma sai a yi baran-baran arabu, masu imani ƙungiyarsu daban, masu shirka ƙungiyarsu daban. Allah ya ce amma wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai sai su zama a cikin dausayi na aljanna. A cikin wannan dai za mu ƙara fahimtar tabbatar kiyama, kiyama tana nan za ta tsaya. Sannan za mu fahimci cewa lallai mutane za su kashi kashi biyu, ko dai 'yan aljanna ko kuma 'yan wuta. Dama imma shakiran ne wa imma kafura. Lallai iyaye maza da mata ba su isa su ƙwaci 'ya'yansu ba a gobe kiyama idan 'ya'yan shirka suka yi. Hakanan 'ya'ya ba su isa su ƙwaci iyayensu a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba matuƙar iyayen shirka suka yi. Shi yasa ranar ake bambance tsakanin mumini da kafiri, da mai tauhidi da mai shirka, da mai aikin sabo da mai aikin kirki. Shi yasa Allah ya ce ya tafarraqun, za a rabu kashi-kashi daban-daban. Sai dai wanda suka yi imani, masha Allah, za su kasance a cikin dausayi daga cikin dausayin aljanna. Na daga cikin kuma za mu fahimci falalar imani da Allah Maɗaukakin sarki da aikin kirki. Wa'innan abubuwan su suke tseratar da kai a gobe kiyama. Mutum ya aikata aikin ƙwarai kuma ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, wannan su suke sa mutum ya samu sakamako mai girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Fa'ida ta gaba, lallai imani ba zai taɓa yiwuwa ba sai an haɗa shi da aiki. Ba za ka taɓa cewa kai mai imani ba ne. Ashe ana kuskura fahimtar hadisin da yake cewa attaqwa hahuna. Za ka yi ma mutum nasiha wai sai ya ce maka attaqwa hahuna, wai ai taqawar tana ciki. To ai kuma manzon Allah ya ce in ala inna fil jasadi mudga iza salahat salaha al jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Wannan hadisin yake fassara wancan. A cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru Sai ka ga ayyukanka sun gyaru ko da suka bayyana. Ashe kenan in muka ga kana aikin barna a cikin zuciyar, ba takawa ba ne, ba takawa ba ne, ba tsoron Allah ba ne a cikin zuciyar. Amma in muka ga kana aikin kirki a zahiri, sai mu ce to wane muna mai fatan alkhairi, muna sa masa ran rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Sai mu ce wane mutumin kirki ne, mumini ne. Me yasa? Ana sallah tare da shi, ana azumi tare da shi, duk wani aikin ibada ana yi tare da shi. Sai a mai shaidar imani. Me yasa? Na daga abin da ya bayyana. Abin da ke cikin zuciyar shi fa yana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Mu abin da aka ce mu hukunci da shi, abin da ya bayyana a gare mu. Shi yasa aka ce mana zannu bil mu'minina khaira. Kowane mumini kai masa zaton alkhairi, har sai kaga a gaban ka gashi ya aikata wani aikin barna. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya aikin barnan kakka faɗa ma kowa. Kai da ka sani, in za ka yi masa nasiha za ka iya kai masa nasiha. In ba za ka iya ba, yi masa addu'a, Allah ya shirye da wani, kai shiru. In ka ga wani yana aikin barna, ba a yaɗawa, ba a faɗa, ba a faɗan aikin barna. To wannan yana daga cikin fa'ida da mutum zai samu, imani a haɗa shi da aiki. Sannan aiki bai taɓa tabbatuwa sai da imani. Shi yasa so da yawa Allah maɗaukin sarki ayoyin Qur'ani sai ce amanu wa amilus salihat. Imani da kuma aiki. Ai wani irin aiki? Aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma shine muka ce yana da sharaɗi ko? Na farko, a samu asalin aikin an ce ka yi. Na biyu, a sanya ikhlasi, tsarkake niyya a wurin yi. Na uku, a yi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Wannan shine aiki wanda yake mai kyau. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, wanda hadisi ne ingantacce, Imamu Muslim ya fitar da shi, Imamu Ahmad ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce: man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya wani aiki ya haɗa ni tare da wani a cikin aikin, Allah ya ce to ni sai in bar ma wannan wanda ka haɗa ni da shi aikin. Shi yasa a gobe kiyama wasu da kake aiki, mutum yake aiki a riya, to gobe kiyama sai Allah maɗaukin sarki, kana sa ran a baka ladan wannan aikin, sai Allah ya ce ka je wurin wa'inda kai saboda su gani su baka sakamako. Ce ka je ka gani, hal tajiduna indahum jaza'an, a yau ka je ka same su, za ka samu wani sakamako a wurin su. Shi yasa mutum ya tsarkake niyya duka aikin da zai yi. Fa'ida ta gaba a cikin wannan aya mai albarka, lallai aljanna dausayi ne. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce dausayi, suna masu murna, yuhbarun, masu murna, masu jin daɗi, masu farin ciki. Hadisi ya tabbata wanda aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamu Turmuzi, wanda hadisi ne ingantacce. Ya haɗu da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce masa, ya kai wannan annabi, aqri'u a ummataka minni salam. In ka tafi, aqri, ka karanta wa al'ummar ka sallama, ka ce ina musu sallama, in ji Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ce wa akhbirhum anna aljannata qi'anu, ka gaya musu lalle aljanna da kake gani ke ƙasasshiya ce, amma wa anna ghirasaha, sai dai abin da zaka iya dasawa aljanna shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kaga Annabi Ibrahim sai ya ba mu satan ansa ko, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kuma manzo Allah ya isar, sako ya isa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u ma baina samai wal ard. Yace kaga subhanallah da alhamdulillah tana cika ma'aunin mutum a gobe kiyama. Yace au tamla'u ma baina samai wal ard, ko kuma tana cika ladan, yana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. To kaga manzo Allah ya isar da saƙon Annabi Ibrahim da ya bashi daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. To wannan ita ce shukar aljanna. A nan ashe ake shukar, a can ake girbi ko? Yawwa, ba a fafa gora ranar tafiya. Baka shuka ba, ba za ka girba ba. Yanda ka bar gonarka haka za ka same ta. Ba zai taɓa yiwuwa ba baka yi shuka ba, baka yi noma ba, mutane damuna ta tafi, an tafi girbi, kai ma ka ɗauki fatanya ka ce ka tafi gonarka za ka girbo. Me za ka girbo? Sai dai ka girbo ciyawa. To kaga a gobe kiyama ma haka, in baka subhanallah walhamdulillah, kamar yadda za mu ji aya ta gaba inda Allah maɗaukin sarki yake umurtan mu da mu dinga tasbihi, Mu dinga zikirin Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin fa'idar da za a fahimta, lallai aljanna babu baƙin ciki a cikinta. Mamlu'atan bis sururi, cike take da farin ciki da jin daɗi. To sai a aya ta gaba kishiyar wannan da Allah ya ce wa amman ladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah. Amma wanda suka kafircewa Allah madaukakin sarki, suka ƙaryata ayoyinmu, suka ƙaryata haɗuwa da Allah madaukakin sarki, to lalle za a bijiro da su, za a gitto da su cikin wata irin azaba. Na daga cikin fa'idar da za mu fahimta cewa lalle ashe kafirci ya tattaro ƙaryatawa. Duk wanda yake kafiri to ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ayoyin Allah ne, haka halittu da muke gani ayoyin Allah ne, wanda mun yi magana a wancan shekarar ne da ya gabata ina ga muka ce ayoyin Allah Maɗaukakin sarki kala uku ne. Akwai ayatul lahil kauniyya, ayoyin Allah na halitta, sammai, ƙasai, taurari, ruwa da muke gani, duwatsu, tsirrai, dabbobi daban-daban, halittu daban-daban, duka ayoyin Allah ne na halitta. Akwai ayatul lahil qur'aniyya, ayoyin Allah na qur'ani da ake karantawa. Sannan kuma akwai ayoyin Allah al-mu'jiza, na mu'jizan da yake baiwa wasu annabawa da manzanni. To duka wa'innan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. In muka ɗauki Annabi Musa, wanda tarihin shi ya yawaita a cikin Alƙur'ani, kaga Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hannun shi yana haske ko sandar safa tana zama maciji. Wannan aya ce ai, alama ne na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko sa. Ayin aka ce aya dama a larabci ana nufin alama. Wani nuna maka wannan wata mu'jiza ce da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da ita. To akwai ayoyin Allah Maɗaukakin sarki na halitta. To duk wanda ya ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki to ya ƙaryata dukkan abubuwan da yake rayuwa da su kenan. Abubuwan da kake rayuwa da su in ba su sa ka tauhidi ba, to kenan ka ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki. Na daga cikin abin da za mu fahimta ƙarƙashin wannan ayar, tabbatuwan tayarwa, da kuma duk wanda yake inkarin tayarwa bayan mutuwa ya fita daga addinin musulunci. Sannan kuma akwai haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki a gobe kiyama. Kowa zai haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, kowa Allah Maɗaukakin sarki zai masa magana. Fa'ida ta huɗu, lallai wa'inda suka kafurce suka ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki su ne za a bijiro da su ga azabar Allah Maɗaukakin sarki. Domin ita wutar jahannama ma, kamar yadda hadisi ya zo ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da linzami 70,000. A kowane linzami ɗaya daga cikin linzami na wutar jahannama mala'iku 70,000 suke jan shi. Za a zo da wutar jahannama filin kiyama, tana ganin masu laifi za ta fara fusgewa daga hannun mala'iku, tana so ta laso waɗanda suke laifi saboda ta ƙosa a sanya su a cikinta. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Shine Allah maɗaukin sarki yake ba mu labari cikin Suratul Furqan ai. Sannan kuma ayoyi da yawa Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari akan haka. Na daga cikin wannan ayar Allah ya ce fa ulaika fil azabi muhdarun, wa'innan wanda suka kafirce suka karyata Allah za a bijiro da su. Kenan bijirowa da su da ƙarfi da yaji, mala'iku za a sa su ɗaure su. Khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Za a sa a ɗaure su da kaca, a ɗaure tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu, a haɗa shi da wuya, haka za a ɗaure su. Sannan mala'iku su ja su su jefa su cikin wuta. Shi yasa a wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa yauma yud'una ila nari jahannama da'a. Wannan yana nufin za a tunkuɗa su kenan da ƙarfi, za a ja su a shigar da su wutan jahannama. Allah ya ce hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun. Wannan ita ce dai wutar nan da kuka kasance kuna ƙaryatawa, to yau za ku shiga cikinta. To wannan su ne fa'idoji da muka fahimta a cikin wannan ayoyi daga aya ta 10 har zuwa aya ta kusan 16 ko 16 insha Allah. To sai aya ta gaba malam.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Na'am.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, Hina tumsuna, lokacin da kuka kai yammaci, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuka wayi gari. A wannan aya ta 17, Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan a yi masa tasbihi. Wasu malamai suka ce a yi sallah. Wannan ayar ta 17 da ta 18 duka suna nuna mana salloli ne, lokacin salloli guda biyar ɗin nan su ake nuna mana. Da ya ce walahul hamdu fis samawati, kuma lallai godiya ga Allah take a cikin sammai, wal ardi, da cikin ƙasa, wa ashiyan, da kuma yammaci, wa hina tuzhiruna, da kuma lokacin azahar, lokacin sallar azahar. To kaga cikin wannan aya ta 17 da aya ta 18 bayanin salloli guda biyar sun fito a cikin Alkur'ani kenan. To malamai sun yi fassara daban-daban game da wa'innan ayoyi masu albarka. A Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa Jami'u Ahkamil Qur'an ya yi bayani sosai game da abin da ya shafi wannan ayoyi masu albarka wanda malam ya karanto mana. Ya ce a cikinsu akwai wasu mas'aloli, inji Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi. Ya ce fihi salasu masail. A cikin wannan aya mai albarka da Allah ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, akwai mas'aloli kamar haka. Na farko da Allah ya ce fa subhanallah, annahu khitabun lil mu'minina bil amri bil ibada. Wannan magana ce Allah yake yi kai tsaye da mu'minai. Ai maganar da aka gama ta kafirai ne ko wanda aka ce za a bijiro da su cikin wutar jahannama. To yanzu Allah sai ya juyo wurin masu imani ya ce to in ba kwa so kenan ku shiga cikin waccan azabar ta baya ta aya ta 16, to yanzu ku dinga tasbihi wa Allah Maɗaukakin sarki lokacin da kuka wayi gari da lokacin da kuka yi yammaci. Wannan magana ce Allah yake ga masu imani. Wal haddu ala salati fil awqati al muayyana, da kwadaitarwa akan yin salloli akan lokaci, akan lokaci. Da Allah Maɗaukakin sarki ya maganan hina tumsuna, sai malamai suka ce sallar magariba da sallar la'asar da sallar magariba da sallar isha sun shiga ciki. Da ya ce tusbihun kuma sallar asuba ta shiga ciki. Wasu malamai suka ce da aka ce ashiyan ana nufin sallar la'asar, da ya ce tumsun kuma ana nufin sallar magariba da sallar isha'i. Da ya ce wahina tuzhirun, sallar azahar ita ta fito, dama sunanta azahar ma, kana jin ayar ma ka san ana magana akan sallar azahar ne. To salloli guda biyar sun fito a cikin wannan ayoyi guda biyu. Shi yasa aka samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas ya ce as-salawatul khamsu fil Qur'an. Ya tara ɗalibansa yana musu wa'azi ya ce kun ga salloli guda biyar ɗin nan dukkansu suna cikin Alqur'ani. Qila lahu aina, sai suka ce a ina ya kai Abdullahi dan Abbas? Faqala sai ce qala Allahu ta'ala, ai Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul Rum, fa subhanallahi hina tumsuna. Godiya ta tabbata ga Allah, tsarki, tsarkake Allah daga dukkan abin da bai cancanta da shi ba, tsarkake shi a cikin rububiyya, a cikin uluhiyya, a cikin asma was sifat. Hina tumsuna, lokacin da kuka kai yammaci, sai ce salatul maghribi wal isha. Wannan ana nufin kai tsaye sallar magriba da sallar isha. Wa hina tusbihun, da lokacin da kuka wayi gari, ana nufin salatul fajiri, sallan asuba. Wa ashiyan, sai ce salatul asr. Ashiyan ana nufin sallar la'asar. Yace wa hina tuzhirun, da lokacin sallan azhar shine salatul zuhri, ana nufin sallar azhar. Wannan Sa'id bin Jubair haka ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya kara yadda a gare shi. To wasu malamai suka ce me ake nufi da subhanallah? At-tasbih huna ana nufin as-sala, yana ɗaukan sallah, haka suka fassara shi. Tasbihi yana ɗaukan ma'anan sallah. Sallah kuma ana yin ta ne, in ka ce haka fassaran ya fito. Sallah ana yin ta babu tasbihi. Me ake a ruku'u? Subhanallah, ce subhana rabbiyal azim. Me ake a sujada? Subhana rabbiyal a'la. Da sauran azkar da manzon Allah ya koyar, subuhun quddusur rabbul mala'ikati war ruh, subhanallahi wa bihamdik allahumma ighfirli. Duka wa'innan tsarkake Allah madaukakin sarki ne. Sunan su zikiri, sunan su tasbihi, sunan su sallah. Mas'ala ta biyu ya ce Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi fasabbihullaha hina tumsuna, sai Allah bai kawo umurnin ba, sai ce fa subhanallah, Allah ya tabbatar ma da kansa tsarki din. Amma abinda yake nufi, in kun kai yammaci da in kun kai safiya da in kun kai marece, in kun kai dare, ku yi tasbihi wa Allah Maɗaukakin sarki, ku tsarkake shi. Wannan Imamul Mawardi haka ya fassara wannan aya. Ai yana nufin fasabbihullaha hina tumsun wa sabbihullaha hina tusbihun wa sabbihullaha ashiyan wa tasbihullaha hina tuzhirun. Mas'ala ta uku, ana nufin fasallu lillahi hina tumsun, ana nufin ku yi ma Allah Maɗaukakin sarki sallah, ba subhanallah kawai ba, ana nufin asalin sallah da kuka sani. Abu na gaba, mas'ala ta gaba shine in aka ce tasbihi to ana nufin sallah. Hadisi ya haka kuma Imamu Shaukani, Muhammad bin Ali bin Muhammad ash-Shaukani, a cikin tafsirin sa Fathul Qadir shi ma yake cewa fa'un din da Allah ya kawo ya ce fasubhana, wannan fa'ɗin da abin da ke bayanta yana fa'idantar da cewa ashe Allah Maɗaukakin sarki shi ake wa tasbihi, shi kaɗai ake tsarkakewa daga dukkan abokin tarayya, daga dukkan abin da bai cancanta ga Allah Maɗaukakin sarki ba, kar ka sake ka jingina masa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan wasu lokuta masu tsada, na farko safiya, na farko yammaci, da kuma dare lokacin magariba da isha, da kuma lokacin sallar azahar. Wa'innan lokuta ne wanda suka nuna mana salloli guda biyar, kuma lokuta ne wanda suke masu tsadan ƙwarai da gaske, wanda ba a so kai wasa da su a wurin zikiri. Sannan hadisin Abu Huraira wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito ya nuna mana ai wa'innan ma ana nufin haddata azkar da ake yi na safiya da na marece da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ya shiga ciki. Duk wani ambato, wani zikiri da manzon Allah ya koyar ya shiga cikin wannan. Hatta zama a wurin karatu shi ma sunan shi zikiri, ya shiga cikin haka. Littafi da zaka ɗauka ka je ka yi karatu, a'a, magariba da isha da zaka zauna a unguwarku ka ji karatu ko a masallaci ka ji karatu, sunan shi zikiri, duka ya shiga cikin wa'annan ayoyi guda biyu masu albarka. Hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito ya nuna haka, inda Allah madaukakin sarki yake cewa ana inda zanni abdi bi, lallai ina nan duk yanda bawana ya ɗauke ni, duk yanda ya zata haka nike, haka nike. Mun yi bayanin wannan a baya sosai. In ka zata Allah zai biya maka buƙata, sai ka samu Allah mai biyan buƙata ne. In ka ɗauka Allah ba zai biya maka buƙata ba, sai ka samu haka Allah haka za ka same shi. In ka ɗauka Allah mai tausayi ne, sai ka same sa mai tausayi. In ka ɗauka Allah zai yaye maka damuwa da kunci, sai Allah ya yaye maka. Ya ce wa ana ma'ahu iza zakarani, ina tare da bawana lokacin da ya ambace ni. To kaga shi yasa Allah ya ba da umarni ku dinga ambatan Allah Maɗaukakin sarki safiya da maraice da yammaci da kuma rana. Ya ce fa'iza zakarani fi nafsihi, idan bawana ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, ni ma sai in ambace shi a cikin zatina, a cikin raina, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kenan ashe ko da kana zaune kana tasbihi, Allah Maɗaukakin sarki yana jinka. Kana subhanallah, kana astaghfirullah, kana salatin annabi sallallahu alaihi wasallama a ɓoye, to Allah Maɗaukakin sarki yana ji. Wa idza zakarani fi mala'in, in kuma ya ambace ni a fili a cikin mutane. Yaushe ne ambatan Allah maɗaukin sarki a cikin mutane? Sallolin da kake yi ambatan Allah ne. Ka fito a yi sallar jam'i da kai, ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki. Ka halarci wurin karatu, wurin wa'azi, ka je makaranta ka koyi addininka, sunan shi zikiri, sunan shi ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce ni kuma sai in ambace ka a cikin taron da ya fi naku alkhairi, shine taron mala'iku. Taron mala'iku sai Allah ya ambace ka a cikin mala'iku. Duk wanda Allah ya ambata a cikin mala'iku kuma, Allah maɗaukin sarki yarda Allah tana tabbata a gare shi. Domin ambatan shi Allah zai yabe shi ne, wane ɗan wane ɗan wane jikan wane, ku yabe shi, ina yabansa. Su kuma mala'iku sai su nema maka gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Haka hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ma hadisi ne ingantacce, yake cewa abin da ake nufi da wannan ayar, ai ana nufin ka nemi ilimin addini.
Shi yasa a hadisin ma a ruwayar shi ya zo, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya biyo ta hanya yana mai neman ilimi a cikinta dan ya san addininsa, ya san yadda zai bauta wa Allah maɗaukin sarki, to Allah sai ya sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. To ai a ciki ne sai ya ce yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fi ma bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Shi yasa Ibnu Qayyim al-Jawziyya a ƙarƙashin wannan a cikin littafin sa Al-Wabilus Sayyib sai an bato ya ce yana daga cikin fa'idojin ambatan Allah madaukakin sarki. Sallar ne, halattan wurin karatu ne, a'a kai ka zauna kana zikiri, kana subhanallah walhamdulillah, kana astaghfirullah, to lallai za ka samu wannan rahamar. Amma musamman in kana halattan wurin karatu za ka samu wa'innan garaɓasa, wannan tagomashi har guda huɗu. Na farko shine fa'ida, za ka samu as-sakina, za ka samu natsuwa. Allah maɗaukin sarki ya ce mutane ba su tattaru a ɗaki daga cikin ɗakin Allah ba suna karanta littafin Allah, suna darasi a tsakaninsu, face sai Allah ya saukan musu da natsuwa. Ashe daga wuraren da ake samun natsuwa shine wurin karatu. Duk lokacin da rashin natsuwa ya same ka, ɗauki ƙur'ani ka karanta, za ka samu natsuwa. Je masallaci kai sallah a cikin jama'a, za ka samu natsuwa. Tafi inda ake wa'azi, za ka samu natsuwa. Dama me muke buƙata a rayuwar duniya shine mutum ya samu natsuwa. Duk wanda bai da natsuwa ba zai iya bautan Allah kamar yadda ya kamata ba. Abu na gaba shine ar-rahma. Daga cikin fa'ida na zikiri, ambatan Allah Maɗaukakin sarki, akwai rahamar Allah Maɗaukakin sarki sai ta lulluɓe mu. Dama mai mutum yake buƙata? Rahamar Allah Maɗaukakin sarki da jin kansa. Akwai mala'iku za su kewaye mu. Mala'iku kuma suna tattaunawa a kanmu kamar yadda muke tattaunawa a tsakaninmu, haka mala'iku suke tattaunawa a tsakaninsu. Mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki yake canza musu aiki su tafi, za su ce me kuka samu a wane? Sai su ce a wane ai yana kaza, yana zuwa wurin karatu, yana istighfari, yana kaza, yana kaza. Eh, mu ma haka muka gani, kenan rayuwarsa ta canza. Sai su ba da rahoto wa Allah Maɗaukakin sarki, wane wane wayannan sun same shi a masallaci, wayannan ma da za su tafi a masallaci suka bar shi, ba a gida yana bacci ba ko? Eh, masu canza aiki sallar asuba za su zo su ce eh, ya zo sallar asuba. Su ma wanda suka zo za su ce eh, mun same shi yana sallah, lokacin da za su tafi fa mun bar shi yana sallah. To yanda muke tattaunawa haka mala'iku suke tattaunawa tsakanin ayyukan da kake yi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki zai ambace ka a cikin wanda suke tare da shi. Yana da cikin fa'ida na zikiri wanda Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah ya masa rahama duk ya kawo, ina ya kawo kusan guda 90 da wani abu fa'ida na ambatan Allah da Allah ya ce fa subhana Allahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Duk wannan fa'idodin suna ƙarƙashin wa'innan. Allah zai ambace ka a wanda suke tare da shi, zai ambace, zai sanya mala'iku ku rubuta wane da wane da wane. Duk wanda Allah yake tare da shi kuma shikenan ai ya samu raddan Allah Maɗaukakin sarki. Na daga cikin fa'ida na ambatan Allah Maɗaukakin sarki na zikiri shine tathhirul qulub. Faɗin subhanallah da makamantansu yana tsarkake zuciya, yana tsarkake zuciya daga shirka, daga saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Ba abin da ke gyara zuciya irin ambatan Allah. Shi yasa mafi girman zikiri shine Alƙur'ani mai girma. Yana tsarkake zuciya, yana tsaftace zuciyar ɗan adam. Fa'ida ta shida shine gufranuz zunub, yana gafarta zunubi. Ambatan Allah ba, zama a wurin karatu, zuwa sallah, Allah yana kankare maka zunubai, yana gafarta maka zunubai ne. Shi yasa a cikin suratu Hud Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana cewa qimis salata tarfayin nahari wa zulufan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah maɗaukin sarki ya ce ku tsai da sallah a gefen yini da kuma cikin dare, lallai ayyuka kyawawa suna shafa munana, amma wannan abin tunani ne ga masu tunani.
Abin hankalta ne ga masu hankali. Sannan shi ambatan Allah Maɗaukakin sarki a safiya da maraice da kake gani da rana, yuzilil hamma wal ghamma, yana gusar da damuwa da baƙin ciki. Duk lokacin da ka ji ka cikin kunci da damuwa kuma ba wani ya maka ba, to ambaci Allah Maɗaukakin sarki, yi ta istighfari, yi ta karatun Qur'ani. Wata rana haka kawai zaka samu mutum ya tashi, matar shi ta yi masa magana ya zazzage ta, ‘ya'yan su yi magana kila ya daddoke wasu ma, a wurin aiki ma ya zagi wancan ya faɗa da wancan, haka kawai fa bai san me ya faru ba. To in ka ga haka ya faru, lallai shaidanu sun mamaye zuciyarka. Yi maza ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki, karanta Qur'ani ko kuma kai ta zikirin Allah Maɗaukakin sarki. Shi zikiri, ambatan Allah Maɗaukakin sarki, yana yaye damuwa da baƙin ciki wanda baka san asalin shi ba. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yayi bacci sai shedan yayi mutum kulli guda uku a ƙeyarsa. Kulli guda uku yake maka shedan. Kulli na farko, idan ka farka ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki sai ɗaya ya warware. Idan ka tashi kai alwala ka tafi masallaci sai ɗaya ya warware. Ko ka tashi kai alwala sai ɗaya ya warware. In kai sallah sai na ukun ya warware. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce fa asbaha nashidan, sai ka ga mutum ya tashi cikin nishadi, bai da wata damuwa. Me yasa? Ya ambaci Allah. Shi yasa ai ambatan Allah har sallah ambatan Allah ne ke. Yace amma in mutum ya tashi bai yi addu'a ba, bai yi sallah, bai yi alwala ba, bai yi sallah ba, to sai ya zanto ya tashi a cikin khabisun nafs, ran shi, zuciyar shi a ɓace, kuma ya rasa menene yake damun shi ma, me ya dame shi. To wannan yana daga cikin kulli da shaidan yake ma mutum, wanda in ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki sai wannan kullin ya rore, sai ya zanto a cikin nishaɗi da walwala, sai ya zanto yana mu'amala da kowa kamar yadda ya dace. To saboda lokaci insha Allah za mu tsaya nan, sai in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da ambato fa'idoji na Allah Maɗaukakin sarki da ya gaya mana mu ce subhanallah kenan, mu yi sallah, mu ambaci Allah Maɗaukakin sarki, mu yi zikiri safiya da maraice. Kuma za mu ji wani lokaci ne ake azkarus saba wal masa ɗin, yaushe ne ya kamata mutum ya yi zikirorin shi na safiya, yaushe ya kamata ya yi zikirin shi na yamma, bayan kuma zikiri wanda yake a sake wanda babu kaidi, wanda koyaushe ana so harshen mutum ya zanto ɗanye wurin ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك.